Mu tattauna a kai yanzu shine sabubban da suka sa waɗannan al'amurra suka kunno kai bayan da babu su, wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko tawaye, da kuma kira ga cewa duk wanda ya yi boko ɗin ko kuma yake aiki a gwamnati ya zama kafiri. Waɗannan ababai ne da ba gina su akan hujja ko dalili ba. Babban abin da ya haifar da su a iya nazarina, na farko abin da ake kira hubbun zuhur, wato san shahara, ta yadda mutum da da'awar malanta ya kawo wani bakon abu a cikin al'umma ya zama abin yayatawa a cikin gari, abin tattaunawa, sai wannan abin ya zama ya sa shi ya shahara, an san shi abin ne da kawai. Abu na biyu, qillatul ilmi aw adamu, ƙarancin ilimi ko kuma rashin sa gaba ɗaya. Ka samu mutum baya da ilimi kuma yana son ya tattauna akan mas'ala, ko kuma yana da ilimin da bai taka kara ba ballantana ya karya, amma tare da haka yana so ya kutsa kai yayi bayani cikin manyan mas'aloli waɗanda manyan malamai ma ba sa yin gaggawar yanke hukunci da kansu har sai tun tuntuɓi masu ilimi ‘yan uwansu, sun haɗa ra'ayoyi da juna, sun tara dalilai, domin abin da za su faɗa yana da alaƙa da makomar al'ummar su ko a duniya ko a lahira. Abu na uku, abin da ake kira albad'u bil furu'i qabla tahqiq al usul, wato mutum yayi wa ilimi kutse a madadin ya fara shi daga matakin ƙasa, sai ya tsallan baɗake ya ƙetare ya je ya kamo manyan matsaloli na sama wanda sun fi ƙarfin tunaninsa, sun fi ƙarfin ƙwarewar da yake da ita a rayuwa, sun fi ƙarfin bincikensa, sun fi ƙarfin saninsa. Domin dukkan mutumin da yake mutunta ilimi, to babu yanda za a yi yana da matakin ilimi na firamare ya ce zai tattauna akan abin da 'yan jami'a suke tattauna akai. Ko mutumin da yake yana karatu a ƙaramar sakandare, wato junior secondary school, sannan ya ce zai tsoma baki a cikin malamai na jami'a kan wata mas'ala ta ilimi da bincike a kai, banda ganganci da shishigi babu abin da ke kawo wannan. Sannan abu na huɗu daga cikin sababban da suke kawo wannan, galibi daga cikin samarinmu dama gajiyayyu ne, kasalallu ne, ragwaye ne waɗanda ba sa son karatun nan na zamani. Sai aka yi sa'a wani ya zo ya yi musu fatawar haramcinsa, in ka ƙyale su su kaɗai dama za su gudu. Babban abin da ke ba da shaida akan haka, ta yadda idan ɗalibanmu sun je jami'a galibi sukan sami ilimin da ya fi kowanne araha ne su karanta. Kaɗan ne waɗanda suke karanta abin da ya shafi sciences, kaɗan ne suke karanta abin da ya shafi technology, kaɗan ne waɗanda suke kutsa kai cikin waɗansu manya-manyan ilimomin da duniyar ilimi a yau ta fi dogaro da su wajen gudanar da harkokin rayuwa. A madadin haka sai mu je mu tare akan languages, wato Hausa, Arabic, Islamic Studies, ko mu je mu tare a business admin. Shine zaka ga ɗaruruwan mutane cikin matasanmu, domin ilimi ne mai sauƙi wanda baya buƙatan wahalar da kai, dan saboda haka suka fi so. To dama can manya-manyan ilimomi irin su wato ainihin karatun likitanci da injiniyanci da sauran ilimomi masu tsada, to dama suna da wahala a wajen mutanenmu. To sai aka dace kuma gashi wani ya zo ya ba su fatawar yin hakan ma haramci ne, shikenan sai suka yi ƙoƙarin kare wancan ragwancin su da fatawar da mai fatawa ya ba su, suka sulale suka gudu. Dama can akwai zuciya ta ragwanci da karaya da targaɗe a tattare da su. Sannan kuma abu na biyar daga cikin abubuwan da suka kawo mana irin wannan tunani a yaɗa shi a tsakankaninmu a yanzu, kamaceceniya da juna da kama hannun juna da taimakekeniya da juna tsakanin waɗansu ɓata garin cikinmu da kuma abokanan adawarmu. Sanin kowa ne cewa waɗanda muke zaune da su a cikin wannan ƙasa sun riga sun shallake mu a karatun boko tun lokaci mai tsawo, a ilimin zamani tun lokaci mai tsawo, saboda dalili na turawan mulkin mallaka da suka mallaki ƙasar mu. Sun yi shekaru kusan 100 a kudancin ƙasar nan kafin su keto arewa. To wannan ta sa mutan kudu suka fi mu ilimin zamani da rata mai yawan gaske. To sai kuma yanzu a shekarun ƙarshe muka fara ɗan tasowa muna yunƙurowa, kuma sun san yadda muke da yawan al'umma, kuma idan aka samu masu karatun suka yawaita a cikinmu, to maganar a bautar da mu ko a mayar da mu ci ma baya a wannan ƙasa ba za ta tabbata ba. To amma idan aka yi ƙoƙarin raunana mu ta hanyar da kuma za mu iya amsa, domin inda wani kafiri ko wanda ba musulmi ba zai fito ya zo ce mana musulmi ya karatun boko haramun ne, to dandanan musulmi zai gane cewa wannan makida ce. Amma idan suka sanya wani a cikin mu musulmi ya wakilce su, ya yi magana a madadin su, Kuma gashi yana cikin mu yana furta kalmar shahada, zai iya jan wata aya ko ya ja wani hadisi ko da bai fahimce shi ba. To kaga wannan sai ya sa mu yadda da shi, mu aminta. Shi a cikin rigarsa musulmi ne, amma abin da yake aiwatarwa yana wakiltar abokanan adawar mu ne. Domin a halin da muke ciki zuwa a wannan ƙasa, dukkan wani wanda yake lura da abin da ke zuwa ya zo ya san cewa duk inda kaga mutum boko, mutum 10 gogaggin yan boko, gogaggu da suke da kwarewa, in dai za a haɗa ƙasar ne gaba ɗaya, to zai iya tararwa cewa tara ba musulmi ba ne, ɗaya ne cikin musulmi. Duk inda kaga ƙwararren likita, duk inda kaga ƙwararren injiniya, duk inda kaga ƙwararren masanin shari'a, zaka iya samu cewa wato ainihin adadin waɗanda ba musulmi ba ya ninninka na musulmi. To wannan fa shine matsalar da muke ciki, ko da an tsaya a haka. To kuma sai aka zo aka biyo ta bayan gida, aka ƙetaro mana katanga da wannan fatawa da bata cikin mu al'ummar musulmi. To kaga kenan in da muna da kaso 1 wato ainihin cikin 10 na masu ilimin zamani, yanzu wannan zai ragu ya koma kaso 1 cikin 100, wanda wannan wani abu ne da za a iya yin amfani da shi nan da shekaru 10 ko 15 ko 20 masu zuwa, a yaƙe mu, a mayar da mu kurar baya sama da yadda muke a halin yanzu. Sannan abu na shida daga cikin sababban da suka kawo wannan babbar matsala, wato ainihin ƙarancin ikhlasi ko tsoron Allah. Domin dukkan mutumin da yake da ikhlasi ko tsoron Allah da kyakkyawan niyya, yana yin da'awa ko karantarwa dan addinin sa ya ci gaba, to ya san cewa in ma mun sallama cewa karatun boko matsala ne, to baya ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu. Akwai matsalolin da sun fi wannan girma da su ya kamata mai hankali ya fara yakar su. Yanzu alal misali, dukkan wani babban birni daga cikin biranen mu musulmi, idan ka ɗauki garin Maiduguri, idan ka ɗauki Bauchi, idan ka ɗauki Kano, waɗanda suke da shaharar musulunci, ba yanda za a yi ka fita daga garin ka ci kilomita 50 face sai ka samu wani wanda yake ko dai musulmin da bai iya karatun Fatiha da zai sallah da ita ba, bai karanta juzu amma ko wato ainihin daga sabbi hisma rabbikal a'la zuwa ƙasa ba, wanda da waɗannan surori ake sallah, ko kuma ka samu ba magujan da ma shi bai karɓa addinin musulunci ba. Fitar ka daga Kano ba za ka ci kilomita 50 ba sai ka tarar da gidan ba maguje. Haka in ka fita daga Bauchi sai ka tarar da gidan ba maguje. Haka in ka fita daga Maiduguri ko baka samu ba maguje ba, to ka sami dan ciranin kiristan da ko kuma dan asalin jihar da ba musulmi ba ne ba. Wanda wannan ne ya kamata mu mayar da hankali wajen kiransu zuwa ga addinin musulunci, da musulman da ba su karanci addinin ba mu fahimtar da su. To amma na malam wane wanda ya gagaruwa ne, amma daga lokacin da ka zo ka kawo wata bakuwar matsala ka watsa ta a cikin gari, to wannan sai baka lasisi da dama ta yaɗuwa, ana tattaunawa da kai a dukkan wurin tattaunawa. To waɗannan su ne hakikanin sababban maganin waɗannan yayan uwa musulmi zai tattaru ne cikin al'amura kamar haka. Abu na farko, wajibi ne game da malamai waɗanda suka karanci addini karatu na hakika. Wani ya yi shekaru 20 yana karatu tsakanin karatun Alkur'ani ko hadisi ko tafsiri ko fiqh ko harshen Larabci. Wani ya yi karatu, wani ya shekara 25, wani shekaru 30, wani sama da haka. Da ɗaliban ilimi waɗanda suke da zakakwarai masu hazaƙa da fasaha, irin waɗanda sun yi karatu ɗin na fi sabilillahi a gaban malamai, sun sanya littafi daga farko har ƙarshe sun karance a fannonin ilimi daban-daban, ko waɗanda sun yi karatu sun kai mataki na jami'a har suna da digiri ko masters ko ma PhD. To wajibi ne akan ire-iren waɗannan dattijan cikinsu da 'yan tsaka-tsakiyar cikinsu da matasan cikinsu su tashi tsaye haikan wajen karantar da mutane hakikanin addini. Domin ba yadda za a yi a yada irin wannan fatawa ta boko haramun ne, shiga aikin gwamnati kafirci ne, ta samu karbuwa sai a wurin da jahilci yayi kaka gida. Duk wurin da ake da wayewa da kuma wadataccen ilimi, babu yadda za a yi wannan fatawa ta samu gindin zama. Babban misali, ɗauki wurare waɗanda suke da ilimi da yaɗuwarsa da kuma yaɗuwar ɗaliban ilimi masu ƙwazo a wannan ƙasa, za ka samu wannan fatawa ko ta je to za a koro ta waje. Amma duk inda aka samu ilimin yayi karanci tsakankanin matasa, ko ga masu ilimin amma karantarwar ta yi karanci, to dole ne a samu ire-iren wannan fatawa ko wadda ta fi ta muni ma, wato ainihin ta zo ta yaɗu a nan gaba. Sannan abu na biyu, wajibi ne wato ainihin ga su jami'an tsaro da suke sa ido kan abubuwa da kaje su zo su fahimci cewa wannan wata babbar fitina ce wadda ya kamata suna bin diddiginta, suna kuma ƙoƙarin ɗauka mata matakin da ya dace da ita. Ba na nufin kisa ko ɗauri ko wani abu makamancin haka. To amma jami'an tsaro ne mutanen da suka fi kowa gano hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa, wadda ba za su ƙyale wata wuta tun tana 'yar ƙanƙanuwa yadda za a iya bushe ta da baka ta zo ta ci gaba da ruruwa ba, har ya kasance ta kai girman da in ma ka kawo motoci uku na ruwa ka zuba mata ba za ta mutu ba. Ina ganin akwai rashin hikima a cikin wannan. Sannan kuma abu na gaba na uku shine su mutane waɗanda suke ba su yi karatun addini ba ko sun yi shi sama-sama.
Su sani cewa wato ainihin addini fa amana ce, kuma dukkan wanda zai fatawa ya ce wa mutane haramun ko halal, ya sani fa yana magana ne a madadin Allah, yana magana ne a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya san menene abin da ya sanya hannu a kai a madadin Allah, domin kamar yana yin sayin ne ko sanya hannu ko sigineta a madadin Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya bayyana haka karara, wanda yake nuna yin fatawa ka ce kaza ya halatta ko haramta, to fa kana magana ne a madadin Allah, wato ba wai kana magana ne a madadin kanka ba. To kasancewa shin abin nan da kake magana akan sa a madadin Allah, Allah ne ya tura ka? Kai ba manzo ba ne ba. Shin ka karanci wata magana ta manzo? Ka tattara matsaloli na addini akan haka? To idan har ya kasance ɗalibin ilimi zai tsarkake niyya tsakaninsa da Allah, ya bi diddigin matsala a ilmance kafin ya faɗe ta, to na tabbatar wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zai magance ita kanta wannan matsala. Su kuma gama garin mutanen da bi suke yi, to ba su ne fa za su yi hukunci ba su ce wani malami ne wani jahili ne, dan su ba su da ilimin da zai sa su su yi wannan hukuncin. Duk abin da za su yanke na hukunci to za su yanke ne a matsayin zato, a madadin wato a matsayin shaci faɗi, amma ba a matsayin abin da suke da tabbas wato ainihin a kansa ba. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata ku sani shine, wanda ma bai sani bai sani, shi wannan bawan Allah da yake yaɗa wannan fatawa, shekarunsa nawa a cikin rayuwa, sannan da mai da mai yayi karatu a wajen malamai, sannan wani littafi da wani littafi ya karanta. A birnin irin Maiduguri, na tabbatar in zai wa kansa adalci, ya tabbatar akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi tsoron Allah, akwai wanda suka fi shi gudun duniya, akwai wanda suka fi shi kishin addini. To ta yaya aka yi ba su fahimci shi abin da ya fahimta ba? A gari irin Maiduguri na tabbatar akwai wanda yake kansu ɗaya da shi ta fuskar ilimi ko tsoron Allah ko takawa. To ta yaya aka yi ba su fahimci irin abin da ya fahimta ba? Adadin waɗanda za a ce sun ɗara shi cikin malamai su suka fi yawa sama da adadin wanda ya fi. Sannan adadin waɗanda suke kansu ɗaya tsare kunsa ne, sa'o'insa ne a fagen ilimi, su suka fi yawa sama da wanda za a ce ya fi su. Ina ganin baya daga cikin adalci ya ɗauka dukkan malaman da ake da su jahilai ne shine ya fahimci daidai, sawa'un waɗanda suka fi shin ko waɗanda suke sa'o'insa. To ba ma wannan ba, ya ɗauka cewa manya-manyan malamai da duniyar ilimi ta aminta da su, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su Sheikh Salih ibn Uthaymeen da sauran manyan malamai ko a ƙasar Saudiya ko a Egypt da sauran wurare, ya ɗauka cewa duk waɗannan jahilai ne, abin da suka karanta ba karatu ba ne ba, nashin shine karatu. Ina ga wannan yana daga cikin jahilci. Sannan fatawar da ba yadda asali a kanta da zai iya makalkalewa akan shi cikin magabatan baya, sai 'yan zamanin ire-irensa 'yan taratsi waɗanda suka yi fatawa ƙarƙashin wani matsatsi da suka samu kansu a ciki. Yasa suka yi fatawa ba wai ƙarƙashin tasirin bincike na ilimi ba, irin su ne zai ɗauki fatawar su ya amfani da ita. Abin da zai nuna maka jahilci shine asalin hadisin da suke kafa hujja da shi cewa za a samu waɗansu shugabanni masu zalunci, masu kaza, masu kaza, kar ka zame musu ɗan sanda, kar ka zame musu kaza, hadisi ne da'ifi. Shi kanshi Sheikh Nasiruddin Albani da ya inganta shi a waɗansu wurare, ya inganta shi ne kan wani rawi da bai san halinsa ba. Domin idan mutum yana da suna, mutane guda biyu cikin marwaita sun zamanto suna ɗaya, mukaddara wannan sunansa Abdurrahman, wancan sunansa Abdurrahman, a wancan Abdurrahman dan wane, wannan kuma Abdurrahman dan wane daban-daban, ɗaya daga cikin su ɗaya da'ifi. To lokacin da ya ga hadisin a karan fari, ya ɗauka hadisin ruwayan wanda yake sahihin ne ba da'ifi ba, saboda haka sai ya inganta shi. Amma daga baya da kansa a cikin sauran littattafansa yayi kuwa kansa gyarar cewa hadisin da ya inganta a wuri kaza hadisi ne da'ifi. Wannan shine abin da ya zama wajibi su ɗalibin ilimi da ɗaliban ilimi da ke cikin garin Maiduguri su fito da waɗannan littattafai, su yi photocopy ɗinsu, su karantar da su a majalisansu, su yaɗa su a tsakankanin jama'a, su yaɗa su ta kafofin watsa labarai, don ya kasance sun yanke wa mutane hanzari. Kuma abin mamaki, abin mamaki, wannan bawan Allah a shekaru 2 da suka wuce, lokacin da ya tafiya aikin umara, wannan fitina ta taso a karan fari wadda ta samu kai hasaran matasa masu ɗumbin yawan gaske. Mutumin nan bayan ya je umara ya makale a can don jin cewa jami'an tsaro suna neman shi. Wallahi wallahi ni ina cikin wanda suka haɗu da shi na je aikin haji, yake mun rantsuwa da Allah cewa duk abin da ake zargin shi da shi na alakar shi da wannan fatawa ko waɗannan samari ƙarya ake masa. Nace masa in ƙarya kake masa, a aikin hajjin nan da muka zo akwai manyan manyan jami'an gwamnati daga jihar Borno, ka zo mu je gaban su ka tabbatar ƙarya ake maka, ƙage ake maka. Ni na matsa cewa su saurare shi, suka saurare shi, ya rantse cewa ƙarya ake masa. Suka ce to in ya yarda ƙarya ake masa cewa ba fatawarsa bace ba, ba ra'ayinsa ba ne ba, to ya rubuta a rubuce bayar.
Kuma yayi magana a ɗauka a tabar koda su riƙe din su baiwa jami'an tsaro cewa baya tare da wannan ra'ayi. Shi da kansa ya je ya nemi lauya bayan an ba shi shawarar cewa kar ka je ka rubuta wani abu da kanka ka faɗi abin da zai zama ka karya doka ka zarge kanka da kanka. Nemi masanin shari'ar zamani ka faɗa masa me kake so ka ce shi ya rubuta da yare na lauyanci. Mutumin nan da yake karyata boko yake kafirta yan boko shine da kansa ya je nemi lauya, ba ma injiniya ko likita ba wanda karatunsa ya zama wajibi, cikakken ɗagutun da yake cewa shi ya rubuta takarda a madadinsa. Wallahi wallahi takardar tana nan a hannun jami'an tsaro da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Borno. Idan hali yayi ma fito da ita mu yaɗa ta, kuma maganarsa tana nan a cikin tabar koda, idan hali yayi a fito da ita a yaɗa ta. Ba ma san mu tilasta zuwa ga wannan matsayin, amma ya ji tsoron Allah ya sani cewa ya jefa al'ummar musulunci cikin rudani. Kuma wallahi ni ba ni da shakka game da akasarin matasan da suke bin wannan fatawa, yawanci suna bi ne da kyakkyawan niyya. Gani suke za a ɗora su ne akan wata hanya ta aljanna, a kawar da su daga hanya ta wuta, akan haka suke tafiya. Amma wanda ya ɗora su akai ya ha'ince su, ya zalunce su, ya zanto ya ci amanar su, wanda shi da su in bai tuba ba zai zama zai tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ni na riga na faɗa abin da ya kamata in faɗa. Al'ummar jihar Borno, zamana da ku na tsawon shekaru 12 amana ce a kaina in faɗa muku abin da na yi imanin gaskiya ne wanda za ku tsira a gaban Allah. Amana ce a kaina in faɗa muku duk abin da na san za ku cutu don ku kauce masa. Ya rage na in kunne ya ji jiki ya tsira. Baka da ikon ka tilasta mutum bin gaskiya, amma wajibi ne ka faɗe ta. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya riƙe gaskiya, wanda kuma ya ga dama wato ainihin ya kafirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa Ubangiji ta'ala ya nuna masa cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba dole ba ne akan ka cewa sai ka cusa shari'a a cikin zukatansu. Allah nake da ita tambayi. Kuma a nan gurin nake son mu roki Allah madaukakin sarki, dukkan wanda ya ji wannan ƙasir ya roki Allah madaukakin sarki. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya tsarki. Wannan aƙida ta cewa aikin gwamnati haramun ne, kafirci ne, yin boko haramun ne, kafirci ne, ya Ubangiji, in wannan aƙida gaske ce, ya Ubangiji ka taimake ta, ka ba ta yaɗuwa, ka ba ta ƙarfi, ka taimaki masu kira. Ubangiji, in wannan aƙida ƙarya ce, ta saba koyarwar littafinka da koyarwar manzanka, ya Ubangiji ka wargaza ta, ka rusa ta. Ya Ubangiji, kar ka bayar da nasara game da masu kira zuwa gare ta. In masu shirya ne Allah shiryar da su, in batattu ne Ubangiji ta Allah ya tsare al'ummar musulmi daga sharrin su. In sun isa su manyan ru'us shugabannin da suke kira zuwa ga wannan aƙida su yi irin wannan addu'ar cewa in abin da suke kira din gaskiya ne, Ubangiji ya taimaki abin ya bashi nasara, in ƙarya ne Allah ya wargaza abin. Kaga nan bana kira zuwa ga cewa wanda suka ce a shiga aikin gwamnati ko a yi boko su ne kan daidai, ina musu addu'ar alkhairi, wanda suka faɗa kan su ne ƙarya. Ni ina addu'a ne ta alkhairi ga dukkan wanda yake kan gaskiya, Allah taimake shi, dukkan wanda yake kan ƙarya yana cikin sani, ya Ubangiji ka rusa aniyarsa, ka wargaza aniyarsa. Ina son in sun isa su tara almajiransu su yi irin wannan addu'a wanda za ta zanto bakarariya ga dukkan wani wanda ya shafi wato ainihin yana kira zuwa ga bata, wanda za ta zanto taimako da tanyo ga dukkan mai kira zuwa gaskiya. Ubangiji ta'ala ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata.
Zai shiga da shi cikin daki, kamar an ce masa duba sama, duba wanda zai sai ga kamar wata katuwar rumfa da wasu security light a jikin rumfar, ta haska sararin samaniya, tana ƙara tashi tana shiga sararin samaniya. Yau da ya shiga cikin daki kuma sai da safe. Yau kai ne zaka fito? Da safe ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake bashi labari ga abin da ya gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ne suka sauko suke sauraron karatun Qur'anin ka. Annabi ya ce da baka daina karatun Qur'anin ba har da safe, da mutanen Madina sun yi kallon majiki domin za a ga mala'iku a wannan rana. Daraja ta me? Ta makarantar Qur'ani. Ya kai matashi, ba ka so ka shiga cikin irin wayannan bayin Allah. Ka koyi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rinka samun sahabban hadisan annabi kana haddacewa. Nakan ba ku misali da Ahmad bin Hanbal, shi kadai ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da hadisi 700,000. Kai akwai malamin da ya ce ka karanta kota da ribu rawi na Imam Suyuti, ya ce hadisai duk sama da 700,000 Ahmad bin Hanbal ya haddace. Wasu malamai ba sun ce ya haddace hadisi miliyan 1. To mu ba yanzu ba ma nan ba, ko masallacin Juma'a aka je da yan agaji aka kewaye, aka ce ba wanda zai fita yau in an tashi sallah sai ya kawo haddan hadisai guda 40. Hadisai nawa? Sai na tabbatar maka wani sai ya yi sati a wurin hadisai 40 ba su zo ba. A nan ba da ya ce ba sa ba har liman. A nan za a kawo masa dina da breakfast da lunch a ta turawa hakan nan. Matasa za ku iya. Haddan Qur'ani ba sai ka kan fato da yawa ba.
Idan kullum zaka haddace aya ɗaya, aya nawa? Aya ɗaya. A shekara zaka haddace aya 360 akalla. Suratul Baqara ita ce surar tafi kowace doguwa a Qur'ani, ita ma ayoyinta ba su kai haka ba. Ko sun haka? 280 da wani abu ne. Kenan a shekara ɗaya zaka haddace suratul Baqara har ka shiga ina? Har ka shiga Ali Imran. Ka samu wajen izu 5. Kenan da ka fara daga bara zuwa yanzu da ka yi nisa. To amma kai ka zauna sai Allah ya ja aya dire ka girgiza kai ka ce Qur'ani jeji ne. Wa ga maka jeji ne? Ga nan zaurawa ma suna haddacewa, kai kana nan kana zaune Qur'ani daji ne. Nakan ba ku misali da wani alarama a Kano. Da kun gaisa da shi sai tambaye ka ka haddace Qur'ani? In ga ce a ce ƙyale ka kai. Kun san dalili? Shi baban sa alarama ne. Amma sai ki karatu. Uban ya buga ya buga abin ya gagara sai ya ɗauke shi, yana da aboki alarama sai kai abokin. Yace ban so in ƙara ganin yaron nan sai ya haddace Qur'ani. Abokin sai ya ce an gama. Sai aka samu daki aka kafa turke sai aka daure shi. Daki akwai ban daki ko zagayawa zai sai dai zagaya ci. Nan za a kawo mai tuwo ga allonsa. Tun yana taurin kai ba zai yi ba, kai ƙarshe fa ya gane fa abun baran da za a kwance shi, magana fa ta wuce hankalinsa. Karshe ce a kawo allo. Ya fara daga farfaru ya gama ya babbaku ya jajaye koraye aka ta nausawa. Ba a kwance shi ba sai da ya kawo tilawa. Ya ɗauko tilawa tiryan tiryan daga bakara hannati sai rana aka kwance shi. Ya fita waje ya miƙa rana ta haska kansa karo na farko tun da aka ɗaure shi a ciki. To da ya fito da ya ganka sai da kun gaisa sai ce kai ma alarama ne ka haddace Qur'ani? In ga ce ai ce wallahi ƙyale ka. Saboda shi da ba ƙyale shi bai haddace ko bai haddace ba? Ya haddace. Ku karanta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta littattafai na fiqh, ku yi ƙoƙari ku karanta su. Hanya ce gajera da ake koyon ibada. A shafi ɗaya sai ka koyi farillan sallah. Wanda in ka tattaro hadisan da aka tsamo farillan sallah a ciki sai ka samu an tara hadisai kaman guda 20 ko 30 kamin a tsamo farillan sallah gaba ɗayan su. An dan baka wata 'yar gajeren hanya. Ku riƙa koyon harshen Larabci. Da haka ake farawa a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya. Karatu na boko shi ma ku tashi tsaye ku koye shi. Ku yi boko da gaske, boko ku tsaya ku karanta ta da gaske. Saboda duk abin da musulunci yake da bukatarsa wajibi ne musulmai su karanta. Ko risala ka karanta, kai hatta sallar juma'a aka ce ba ta zama wajiba akan mutane, karanta ko risala sai sun zama mustaganuna bi anfusihim. Ba za ku zama mustaganuna bi anfusikum ba sai ya zama wanzamin da yake muku aski ma musulmi ne. Kenan ana buƙatar komai namu ya zama mai musulmi, likitan mu ya zama mai injiniyoyin mu su zama dukkan wani field da muke da buƙata muna buƙatar mu samu musulmi a wuri. Idan ba mun karanta ba zai yiwu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wasiƙu, hadisi ne ingantacce, yana samun wasiƙu daga wajen Yahudawa. Idan aka aiko annabi bai iya Yahudanci ba sai an nemo ba Yahuda ya zo ya karanta ya fassara. In annabi zai rubuta ansa sai an nemo ba Yahuda ya zo sannan ya rubuta reply a je a kai. Manzo Allah ya ce bai kamata a ce musulmai kafiri na sanin sirrinmu ba, bai dace ba. Ya ce a tada wani sahabi ya je koyo Yahudanci. Sai manzo Allah ya kira Zaid bin Sabit ya ce masa a tarifu lugatar Saryaniya, ka iya yaren Yahudanci? Ya ce ban iya ba. Ya ce maza ka je ka koyo. Sai ta tara kayan sai ya tafi makaranta koyo me? Qur'ani, hadisi, aqida, adab, saraf. Me je koyowa? Yahudanci. Ba nasaranci ba ba. Ka san Yahudanci ya fi nasaranci hatsari. Ba ma ki kuke da nace kara nasara da Yahudu la tajidanna ashadda nasi adawatan lil zalimi.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Suwaye masu dan dama dama? Allah ya ce wato da aka yi jarabawar waɗanda suka fi kowa gaba da musulmai, waɗanda suka zo na ɗaya su ne Yahudu da mushrikai. Su suka fi kowa tsananin gaba da mai imani. Allah ya ce masu ɗan dama dama da suka ɗan fi kusa da masu imani a wajen ƙauna su ne allazina qalu inna nasara, waɗannan nasara su ne masu ɗan dama dama. To annabi yaran me ya ce a je a koyo? Kamar bai yanzu ne a tura ka jami'a ka karanto English single hono. To idan yaren Yahudanci an ce a je a koyo, to likitanci ba. Ba kwa ganin bala'in da yake samu mu? Sai a tada tarzoma tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Duk wanda aka harba sai a tattara a kai asibiti, sai a samu likitan kafiri ne sai a je a danka masa.
Da an danka masa sai kaka sai ya ƙara tashi. Abin da aka yi mana a Yelwan Shendam kenan, mun je lafiya da idan mu sansanin yan gudun hijira, dare da rana jana'iza ake yi. Duk wanda aka ɗauko shi aka kawo shi an harbe shi da bullet, da yake wato ainihin likitocin arna ne, sai su wanke wurin, sai su sa magani, sai su ɗaure bullet ɗin yana ciki, ba za su cire ba. Kame ai haka sai ka ga mutum ya kumbura, dafi ya kumbura shi ya mutu. Sai da aka samu wasu likitoci musulmai, firamare ce aka mai da ita asibiti, aka aje su aure, a nan suke operation, suna cire bullet, ana gudanar da abubuwa. Su wanke wurin, sai su sa magani, sai su ɗaure bullet ɗin yana ciki, ba za su cire ba. Kame ai haka sai ka ga mutum ya kumbura, dafi ya kumbura shi ya mutu. Sai da aka samu wasu likitoci musulmai, firamare ce aka mai da ita asibiti, aka aje su aure, a nan suke operation, suna cire bullet, ana gudanar da abubuwa. Kai kuma dan kai ne shugaban saka karu na kasa, wai sai ka zo kana zauna kana cewa musulmai kar matasa su je su karanta wato ainihin wato ilimin boko. Amma yayin da ake wannan bala'in, kai kana ina? Kana gidanka. Ku saurara ku ci. Ina magana da wani dan uwa musulmi, ya ce min yayi shekara 10 yana aiki a ɗakin haihuwa, yake aiki ɗakin da mata ke haihuwa. Yace kamin su musulmai su yawa a wurin, idan aka zo matan gaba ɗaya tsirara ake kwantar da su. Yace in ka shiga ɗakin, kowace da katon cikin ta tsirara gaba ɗaya haka suke kan gado. Saboda me? Arna ne a wurin. Yace ɗaya likitan arne ne, idan mace ta zo haihuwa yaron ya mutu, wani ɓangaren jikinsa ya fito, ko hannu ko kafa, haka zai kama ya karya, sannan ya tura da wannan ɓangaren da hannunsa a cikin farjin matar, sannan ya zaro yaron, ko ta rayu ko ta mutu bai dame shi ba. Wannan fa shine bala'in da yake faruwa a asibitocinmu. To ina za a je? Yanzu ku je wasu wuraren ku ga bala'i. Hatta fa fitilan masallaci in an samu matsala a wani wurin, sai kafiri za a kira shi ga masallacin ya gyara. Saboda me? Why? Ba wanda ya san harkar wanda yake me? Wanda yake musulmi. Yanzu yadda ƙasar mu ta Najeriya ta tinkara, ta ko ina an bi an murƙushe mu, mun rasa inda za mu motsa. Haka ake canji, da jahilci ake canji. Ka faɗa mun ƙasar da aka taɓa juya ta da jahilci a tarihin duniya. Ka faɗa mun inda jahilai suka taɓa yin gyara suka kawo juyi a tarihin duniya. Duk inda ake gwagwarmayar nan jahilai ne ke yi. Kai ku saurara ku ji, bari in ɓaro ta da faɗi. Hatta su Usama da jahilai ne da yanzu suna hannu ko ba su hannu? Me yasa ake ta wasan kura da su ana sai da za a yi da su? Da jahilci ne ko da ilimi? Falastinawa da ake ta gwagwarmaya da su ɗin nan da jahilci suke ko da ilimi? Algeria sun kafa fati ta musulunci, suka reni fatin har ta girma, suka lashe zaɓen majalisar dokoki. Ƙarshe Amerika da kanta aka turo sojoji aka sa aka yi ku aka fasa demokuraɗiyyar. Demokuraɗiyyar aka ce an fasa. A cikin sati 2 aka kama sama da musulmi 30,000 aka kakaba a gidan kurkuku. Jahilai ne suka reni wannan abu har suka kai shi matakin da suka kai shi.